Kiyayi ƙulla sharri ga 'yan uwanka, domin ƙulla sharri ga 'yan uwanka kaman kana buɗe wa 'ya'yanka ne wasu ƙofofin sharri, ko kana raye ko baka raye. Yayin da ka tsinci kanka a cikin ƙiyayya ta 'yan uwa, wani lokaci takan kasance ta hassadar rayuwa ce akan wata ni'ima da Allah ya yi maka. Abin da ya kamata gare ka shine ka yi ƙoƙari ka tsare mutuncinka da martabarka. Kada ka yadda ka bayar da ƙofar raini da wulaƙanci ta yadda wani zai raina ka ko kuma ya wulaƙanta ka. Ka girmama martabar da Allah ya baka, kada ka wulaƙanta martabar da Allah ya baka. Ka yi ƙoƙari wajen daidaita mu'amalarka da al'umma cikin kyakkyawar mu'amala. Kar ka damu da ƙiyayyar masu ƙiyayya. Babu abin da masu ƙiyayya za su yi maka face abin da Allah dama ya riga ya rubuta zai kasance a tattare da kai. Ka yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa abin da mutane suke zato a gare ka na mummunan yanayi, kai ba wannan ne a cikin ra'ayinka ba, kuma ba wannan ne ɗabi'arka ba. Kar ka yadda da damuwar maƙiyi, domin ba za ka hana maƙiyi ya yi ƙiyayya ba. Allah ba azzalumin sarki ba ne, ba zai bar mai sharri ya ci nasara a cikin lamuran da yake ƙuƙƙullawa na sharri ba. Ka kiyayi ƙulla sharri ga 'yan uwanka, domin ƙulla sharri ga 'yan uwanka kaman kana buɗe wa 'ya'yanka ne wasu ƙofofin sharri, ko kana raye ko ba ka raye.